Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne wanda yake duba irin matsaloli da ma'aurata sukan iya fuskanta a gidajen aurensu, tare da kallon wannan zamani alabashi mu duba kuma mu gayyato masana domin warware zare da abawa tare da samar da hanya wadda za ta zamto mai ɗorewa. A cikin wannan shiri yakan koyar da yadda za a gudanar da zaman aure domin samun ɗorarriyar soyayya a tsakanin ma'aurata, musamman daga ɓangaren mace ko kuma ɓangaren miji. Ga waɗanda suke bibiyar wannan shiri sun sani cewar a makon da ya gabata, ko in ce makonni 2 da suka gabata, mun ɗauko maudu'i akan abin da yake kawo mutuwar aure a wannan lokaci. Batun suna da yawa, mun fara lokaci ya cin mana. A wannan lokaci za mu ɗora tare da Malama Khadija Bilyaminu. A wannan lokaci Malama Khadija za ki fara sallama ga masu kallon mu kafin mu ɗora.
Jama'a, assalamu alaikum.
To wa alaiki salam wa rahmatullah. A makon da ya gabata mun kwararo, ko in ce mun fara nutsawa akan batu na yadda waya take tasiri wajen mutuwar aure. Har kika yi bayani akan cewar akwai da yawa wasu daga cikin mata kuma matan aure sukan riƙe wayar ba tare da sanin wato mazajensu ba.
Mazajensu ba.
To, na yi miki magana ko tambaya akan menene dalilin da ya sa su mazan ko matan suke riƙe waya har suke iya kula wasu mutanen waɗanda ƙila ba su sani ba ko ma ba muharramansu ba a irin wannan dandali na sadarwar zamani.
Ba muharramansu ba.
To, ga yanayi da ake ciki.
Na yanayin rayuwa da wannan zamani.
Daga cikin dalilai da suke sa matan su wato riƙe waya ko kuma su fara tattaunawa da wasu a irin waɗancan dandali suna da yawa. Kin faɗi wasu daga ciki, shine rashin kulawa. To me yake sa su mazan ba sa ba su wato ba sa baiwa matansu kulawa? Idan aka tashi neman auren da farko za ki ga rimi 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 idan ya je yana kalamance ta.
Ba bayani.
Kamar ba a rabu ba. Kuma da zarar an yi auren kuma sai ki ga ko kalaman ne suke ƙarewa, kalaman ne suke ƙarewa ko kuwa me ke faruwa?
Ai ko dai shikenan sai ka rasa ina soyayya take tafiya. Gaskiya ne, kamar yadda muka ɗauko maudu'in mu akan matsalolin da waya suke kawowa. Su da yawa maza, da yawa matan da suke irin ma'amala da zaka gani suna a midiya suna kula-kulan maza da sauransu. Dahin ka eh matan aure kenan.
Eh, matan aure kenan.
Ai dama mu ba ruwanmu da magana akan wanda ba su da aure ko? Duk da su ma akwai inda bai kamata yauwa.
Tunda mun ce zamantakewar ma'aurata. Inda suke ba da akwai inda suke taka rawa wajen rusa auren. Su ba su da shi amma suna taimakawa wajen rushewar.
Eh, ba su da shi amma suna taimakawa wajen kawo matsala. To da yawa zaka ga in ka binciki irin wannan mata, kai musu tambayoyi kamar yadda ka faɗa, zaka ji sun ce babu kulawa.
Na'am.
Sannan kuma da yawa zaka duba wasu zaka gane ma cewar zargin mazansu suke akan yawan kula-kulan mata. Kula-kulan mata, namiji kaga ya dawo gida irin yana raba dare yana chatting.
Na'am.
To ko da business kake yi, matarka ta saba gani dama ka saba chatting da kula mata.
Eh.
To yau ko zuwa kai ka kama business ɗinka da daddare, tunda dama su maza da yawa ba su da lokaci da rana.
Na'am.
Dole namiji idan ya koma gida ya samu hutu ya samu natsuwa, zaka ga yana so ya samu ya buɗe wayansa ya shiga midiya yayi abin da zai yi, wani sabgogin business ɗinsa, wani kuma aikinsa. To amma da yawa wasu tari a wannan lokacin suke tada chatting ɗinsu da mata.
Eh.
To sanadin hakan zaka ga matansu suna bala'in jin haushi.
Su kuma sai su ce to.
Eh, to wata za ta iya haƙuri, wata kuma ba za ta iya haƙuri ba. Irin hakan za ka samu matan su ma yau da gobe kawai sun fara sha'awan shiga midiya.
To amma menene dalilin da yasa su mazan suke wato ƙauracewa matan nasu wajen ba su kulawa yadda ya kamata har Ta kai ga mazan, wato matan nasu kuma sun fara shiga, domin saboda kamar yadda kika faɗa cewar akwai waɗanda suke zuwa kawai suna kula mazan don kawai su ɗan ɗebe musu kewa ko kuma su saka su nishaɗi na wasu lokuta da sauransu a sakamakon rashin samun waccan kulawa daga mazajensu. Kafin a yi auren kuma za ki ga ana ta samun kulawa, ana ta tarairaya, ana ta, amma da zarar an yi auren sai ki ga ɗif babu.
Ana ta samun kulawa. Abin duk sai a hankali.
Me yasa?
Eh, ni a nawa tunanin kenan.
Mm.
Dalilan suna da yawa, tunda duk zaman da za a ce yau da gobe ya fi ƙarfin wasa.
Na'am.
Ai dama ana tafiya wata ɗaya, wata biyu, ya ta tafi shekara ɗaya sai hali ya fara bayyana.
Na'am.
Wanda ya ƙoƙari ma fa kenan.
Eh.
Wani ma ba za a tsallaka watannin ba halin zai fara bayyana. Dama wani can ya saba chatting ɗin shi da mata. Zuwan matar shi yau da gobe tana ɗebe masa kewa, sai ka ga halin bai fito ba.
Mm. Na'am. A farko farko.
Amma ana fara amma ana fara irin musamman ma a ce yau mace ta fara laulayin ciki da sauransu, to za ka ga wani daga nan wannan matakin an fara samun matsala.
Eh. Mm.
To shi kenan rashin kulawa sai ka ga da wasu abubuwa ba su wannan. Ita kuma mace wani lokacin tana da wani irin abu. Za ka ga mace yau da gobe tana bin miji, tana bin miji, ta shaƙu da shi, amma in aka kwana biyu ya kasance irin yana ɗauke mata.
Na'am.
Ka san maza da jan kai.
Mm. Eh.
To a wannan matakin sai ka ga ita ma kawai sai ta ɗan ƙyale shi. To in dai za a ce mace za ta ƙyale namiji ta bar shi da rashin kulawa, kaga duk an taru an zama ɗaya kenan.
Mm.
Ya rasa kulawan, ta rasa kulawan, to duka an yi biyu babu.
Mm. To amma me yasa za ki ga ba auren soyayya za ki ga an yi.
Da irin auren soyayya akai.
Ya ce yana son ta, ta ce tana son shi, yana ba ta kulawa, ya tai mata daɗin baki.
Yana tana
Amma kuma in aka yi auren sai ki ga duk wannan tarairaya da kulawa babu ita. To me yasa?
namijin Bahaushe.
A'a, ba namijin Bahaushe ba.
Ka san dalilin da zan kawo a nan?
Menene dalili yasa? Eh, mm.
Kowane namiji yana da tashi sabgar.
Mm.
Ai maza kowa da irin, tunda kamar yadda kasuwancin su ba ɗaya ba.
Ko gajiya ake yi?
Yawwa, ai shi ne juriyar, rashin juriyar.
Ko gajiya ake da soyayya?
Tunda in aka tafi wata ɗaya, wata biyu, ai an fara samun matsala.
Eh.
Za ka ga yau da gobe ba sa iya jurewa. Kuma rashin haƙurin shi yake janyo matan su kuma su koma. Ka ga mace tana da aure tana bibiyar maza a midiya da sauransu, ai wannan babbar matsala ce.
Mm. Mm.
To shi ne wannan babbar matsala ce gaskiya ya kasance mace tana bibiyar maza a midiya.
To, za ki ga a yanzu wasu matan suna samun kulawa, amma kuma suna kula wasu mazan a kafafen sadarwar su kuma fa.
Suna kula maza. Waɗannan ko
Mm.
gaskiya akwai rashin sanin ya kamata.
Mm.
Duk da za mu zo fannin ka abubuwa ne wanda abu ne ya zama na tarayya.
Na'am. Mm.
Lokaci guda ba za ka yanke mai hukunci ba. Yanzu za ka tsaya ka ji na wannan, na waccan, na waccan, kowa za ka ji matsalarsa daban ne ya ja shi da wannan matsalar.
Kamar yanzu matsaloli nawa kika iya fahimta ko kika iya fuskanta a dangane da haka?
Eh, tunda mun kawo matsalar rashin kulawa, gaskiya akwai matan da ƙawaye na ɓata su.
Mm. Ƙawaye.
Mm.
Su ma fa zaman kansu suke yi wajen rusa zamantakewar aure.
Eh, zaman kansu suke ai su suna da muhimmanci ma sosai, su suke taka rawa ma wajen mutuwar aure. In dai za ka biya wa ƙawaye to ba za ka iya rayuwan aure ba. Ko da rayuwa ma yau da gobe ka ce za ka biye wa ƙawaye ko abokai, za ka yi ta samun matsaltsalu ne. Ba za ka taɓa ganin daidai ba.
Mm.
Sannan kuma bayan haka gaskiya irin ya kasance mace matsalolin fa suna da yawa, tunda za mu zo dama matsalan auren dole.
Eh.
Wasu dama za ka ga sun kasance tun kafin su shiga gidan auren ba sa son mijin. Tursasawar iyaye ce ta sa ta je gidan auren.
Ta sa suka je kamar biyayya.
To yau da gobe bayan biyayyar nan ta bi biyayyar nan ta je gidan auren, sai ka ga yau da gobe ba za ta iya jurewa abun ba.
Mm.
Ba za ta iya jurewa ba.
Na'am.
To wannan gaskiya su ne matsalolin da suke kawo mana irin wannan. Duk da dai na san kowa da tashi damuwar.
To ke daga cikin irin mutanen da kike iya tattaunawa da su, damuwa nawa kika sani a matsayinki na wadda kin shiga gidan auren nan kuma kin fuskanci yaya gidan auren yake?
Mm. Gaskiya ne, ka san daɗin shi, ka san.
Kamar damuwa nawa kika iya fahimta daga ɓangaren mutane daban-daban ko mutanen da kika sani da kuma ke kanki abin da kika iya fuskanta?
Mm. Gaskiya kowacce tata damuwar daban.
Mm.
Yanzu in ka bibiyi wata kamar yadda muka yi magana dai rashin kulawan, in ka bibiyi wata shi ya ja ta har ta kai take chatting da wasu mazan.
Na'am. Mm.
Sannan kuma wata in ka bibiye ta za ka ji ta ce ita gaba ɗaya mijin bayi da lokacinta. Bayi da lokacinta, ba shi da aiki sai kula-kulan mata. Su fa mata ka san wani lokacin da kai ta kula-kulan mata ka zauna kana chatting da su ba ƙaramin ƙona mace rai yake ba.
Eh. Eh. Mm.
Wannan halayyar ta chatting ɗin maza wallahi yana bala'in ƙona mace rai.
Za ka ga tun mace tana jurewa yau tana ba mijinta kulawa, a lokacin da ta gan shi yana chatting, wallahi wata rana ba za ta ci gaba da bashi kulawan ba. Sai ta ji gaba ɗaya ranta yana ɓaci. Tun tana bashi kulawan har sai ta zo ta daina. Ta gajiya. Wata kuma daga haka ma za ka samu dama tana jiran group ɗin makaranta. A irin haka ne za ka samu matan da irin ba ma sa hawa media, amma sanadin kawai sun ga mazan su kullum ba su da aiki sai chatting a cikin gidajensu. Kawai su ma sai su fara shiga media suna yin chatting da sauransu. Dan kaga kamar ko wannan program ɗin da muka ɗauko, na gaya maka akwai wata ta same ni ta ce min ita wallahi wannan matsalar chatting na maza shi ya ja har mutuwan auren ta ya mutu.
A chatting.
Eh, saboda sanadin yawan chatting da namiji yake, bayi da lokacin ta su yi chatting.
Eh.
Ga rashin kulawa, ba ya tsayawa ma ya fuskanci wai meye damuwanta ne. Ba zai tsaya ya ji meye damuwanta ba, bayi da wannan lokacin ba kuma wai fa bayi da shi ba, yana zama fa a gida.
A dalilin haka eh. Eh.
Ba wai baya zama ba. Kawai shi ba zai zauna ba ne, a'a, wayarsa ta yafi bawa mai wayar muhimmanci.
Akan iyalinsa.
Eh, akan iyalinsa. Wannan to shine rigiman da take kawo babban matsala a cikin lamarin. Ya za a yi kana da mace yau kana zaune a cikin gida, kawai mace ta fito tana ƙoƙarin ta ɗabe wa mijinta kewa, kawai shi kuma bayi da aiki, hankalin shi gaba ɗaya yana kan waya.
Na'am.
Ai ba za ta iya ba, yau da gobe fa ta fi ƙarfin wasa. Kuma dama shi shaiɗan kullum faɗa miki kaɗan yake jira a cikin lamarin, yana samun hanya kawai sai ya samu dama.
Ya shiga ya samu. To, masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata, muna tattaunawa da Malama Khadija Bilyaminu. Batun da ko maudu'in da muke tattaunawa a wannan rana shine batu akan wato illa ta wayar hannu wadda take tasiri wajen mutuwar aure a wannan lokaci. Za mu karɓi saƙon talla, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Albashirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, idan aka ce ga matsala, sai mu je mu duba mu gani to menene magani.
Maganinta.
A yanzu ba za ki rasa irin waɗansu matan da suke ciki tsaka da fuskantar irin wannan matsala ba. Musamman ƙila yanzu akwai wata tana nan ba ta samun kulawa daga mijinta ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma miji baya samun cikakkiyar kulawa daga matarsa, ko kuma a'a tana fuskantar irin matsaloli daga wato ita, ko kuma za ki ga kafin soyayya ana ta soyayya, kafin aure ana ta soyayya, bayan aure kuma sai soyayya ta ɓata. Ta yaya za a dawo da wannan? Ko auren ne ba a gina sa akan
Shine abu na farko ba?
turbar da aka shirya shi?
Eh, shine abu na farko.
To idan an ce an shirya auren misali ba akan hanyar da ta dace ba, to ta yaya za a koma a gyara tunda dai an riga an yi auren, ba rabuwar ake so ba?
Ba rabuwa ake so ba.
Mm.
Gaskiya ne, a kullum gyara ake so, ba rabuwa ake so ba.
Mm, mm.
Ni ina ganin ta inda za mu samu Maganin matsaltsalin na wannan ɓangare gaskiya.
Na'am. Eh.
Daga kansu matan har mazan duka kowa sai ya gyara.
Mm.
Shi namiji tunda shi ke da iko da gidansa, kamata ya yi duk lokacin da namiji ya samu lokaci ya rinƙa zama da matarsa.
Eh. Na'am.
Duk wani abu ma da bata iya ba ya rinƙa koya mata.
Kamar na me?
Eh, ai in aka ce kamar baki iya abu ba, akwai abin da za ka ga a irin tarayyanku na gida ne yau da gobe. Shi ba zai iya fitowa fili ya ce miki wance gyara kaza ba. Ka san akwai matan da safe ma ba su da aiki. Wai mijinki tsabar rashin kulawa ya tashi da safe kina can kina bacci.
Mm.
Ke baki tashi kin gyara gida ba, baki wanka ba, baki wa yara wanka ba, baki breakfast ba, ba abin da kika yi a ciki amma kina can kina bacci mijinki ya shirya ya fita kasuwa.
Eh.
To ta ina za a gani?
Mm.
Kaga ai an samu matsala.
Na'am.
Gaskiya mata sai mun gyara da yawa, kuma fa mata musamman waɗanda suke chatting da mazan da ba nasu ba.
Eh.
Wallahi sai sun kiyaye, saboda abu ne da kana yi kana taka hukuncin Ubangiji.
Mm.
Tunda ba mijinka kake wa ba, bayan mijinka ibada kake wa Ubangiji. Sannan kana zuwa kuma kana mu'amala da maza, maza ai wannan babban kuskure ne.
Na'am.
Duk abin da za ka yi a rayuwa ka kiyaye dokokin Ubangiji.
Eh.
Kuma shi aure ai ibada ne.
Mm.
Kuma sunna ce ta Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ana taɓa ka kana musulmi za ka ce yanzu kana taɓa mace za ta ce ni masoyiyar Manzon Allah ce.
Mm.
To amma kuma ai sai a kiyaye yawwa dokokin da zamantakewan auren.
Dokokin da yake. Mm.
Gaskiya muna da matsala fa sosai mu mata.
Mm. To amma wai matsalar daga maza ta fi yawa ko kuma daga mata?
Dan ko ran nan akwai duka biyun. Wallahi duka biyun muna da matsala. Duka biyun muna da matsala.
To yanzu ai kin san wata damuwar ma sai a gama soyayyar wani fa tun da aka yi soyayya take cewa shi bai ƙara cewa yana son ta ba.
Eh mana, in ya shiga gidan ba?
Eh.
Kaga ta tura mai saƙo wata ya tafi kasuwa, kin tura mai saƙo da safe, kin tura na rana ba reply.
Eh.
Ya dawo ba alamun ya gani.
Eh.
Kin ɗaga waya, akwai fa maza da yawa da kina ɗaga waya ma wai ki jiya namiji yake wai sai ya ce wai ya aka yi. Tashin hankali. Ka san mace ta tsani ta kira mijinta a waya da kawai ka ce mata wai ya aka yi.
Eh. To me yasa?
Wallahi maza suna da wannan ɗabi'ar da yawa in ka tara su.
Eh.
Ka tafi ofis matarka ta kira ta jiya lafiyanka, ya kake, ya kasuwa ko ya ofis da sauransu, amma sai ka ji wai miji ya ce wai ya aka yi.
Mm. Mm. To daga cewa ya aka ƙila ka karyar mata da gwiwa.
Eh mana, ai dole.
Mm.
Kana cewa ya aka yi gaba ɗaya ka ɓata komai, sai ta ji irin kamar ma baka damu da ita ba ko kiran nata bai da muhimmanci.
To wai tsaya, kunya suke ji, kunya suke ji su ce suna son su ko me?
Su mazan?
Mm.
Ai ka riga ka gama tunda ka ce kana son ta dama ai a soyayyar ka auro ta, to ta ina za ta ji kunya.
A'a, wai a misali, ai kin san ko da mutum ya ce yana so, ka je ka faɗa wa mutum cewar ma kana son shi, ya ƙara tabbatarwa ko ƙara jaddadawa kamar ƙara yayyafawa fulawa ruwa ne.
Eh mana.
To nauyi suke ji ko kunya suke ji ko kuma a'a kawai irin taƙama da isa ɗin nan ce a matsayinsu na maza.
Eh, ai shi namiji dama ka san da gidansa yana ganin shi jagora ne.
Mm.
Akwai maza da yawa dama saboda suna ganin ai su ke da gida.
Eh.
Ba sa irin wasu abubuwan kamar yadda ka faɗa yanzu. Za ka ga namiji wai ba zai irin kawai matar sai ta ɗaga wayan ma ta kira shi a ofis ta ce mishi "I love you", amma shi ba zai iya faɗa ba.
Mm. Eh.
Sakamakon kawai yana ganin shi ya isa ne kuma dole ne kamar irin dole ne sai ta masa.
Eh.
Amma ai komai yana son kyautatawa ko?
Na'am.
Ita ma yanda in za ta kira shi ta gaya mai kalamai masu daɗi sai ya kira ta. Namiji ya tafiya ma ka ga ya bar gari amma matarsa ta mishi tasa-tasai na ya sauka lafiya, bayan ma wannan irin kawai ya sauka sun yi waya ta ji lafiyansa.
Mm.
Amma ya yake ta ji ko ta tura mai saƙo kawai wannan na musamman ne na mata da miji, amma sai ka ga namiji ya gwale ta ba zai mata reply ba.
To amma me yasa ba sa yi?
Eh, ai ta ita mallakinsa ce kamar yadda na faɗa.
A'a, su mazan me yasa ba sa dawo masa, ba sa dawo da amsa?
Ba kowa zai dawo da shi ba.
To saboda me?
Yanzu wani kana taɓa shi zai ce ai abubuwa ne kawai suka min yawa.
Mm.
Ai da yawa dama kalmar namiji kenan.
Eh.
Kana taɓa shi baya gari zai ce miki wallahi tallahi abubuwa, wanda kuma da wata ce da take waje ta tura mai wannan saƙon nan da nan zai bata reply har ya rinƙa baby ki haƙuri. Wallahi maza fa sai mun gyara, duka biyun fa sai mun gyara.
To, a wannan yanayi da ake ciki, wace shawara za ki bai wa 'yar mata waɗanda suke irin amfani da kafofin sadarwar zamani ba tare da sanin mazajensu ba har ma suke iya kula wasu?
Yauwa, gaskiya babban matsala kenan. A yau a ce kina matar aure har ki shiga midiya wai zumunci, wata ma in ka taɓa ta a ce wai zumunci, zumunci wani irin zumunci ne za ka yi da wani miji da ba muharramin ka ba, wanda ko da a danginka za ka tara ba kowa ma ya kamata ku dinga mu'amalar gaisuwa ta muhimmanci ba.
Eh.
Amma sai ki tafi midiya. Yanzu kamar kwanan nan akwai wadda kankat fa ta kamin wayanta, wayan buɗe mata WhatsApp. Na ce ba ki da hankali. Na ce WhatsApp zan buɗe miki? Na ce mijinki ya ce a buɗe miki WhatsApp? Sai ta ce min a'a, ba mijinta ne ya ce a buɗe mata WhatsApp ɗin ba. Kawai so take saboda ƙawayenta sun gaya mata cewa sun bata number an buɗe group na student waɗanda suka gama secondary tare.
Eh.
To sai take so ta shiga wannan group ɗin. Ka ji wata matsala. Sai na ce mata ba ki da hankali. Ki koma ki tambayi mijinki sai ya baki izinin ki buɗe WhatsApp sannan sai ki zo ki buɗe WhatsApp ɗin. Ni ba ma sai na buɗe miki ba, ki je ki buɗe abinki da kanki. Sai ta ce min to. Tun daga ranar sai aka samu matsala, har yanzu dai bata dawo ba kuma bata buɗe WhatsApp ɗin ba, ina ga bai amince ba.
Eh.
To da za mu rinƙa irin kiyaye dokokin nan, gaskiya da mun zauna lafiya. Kina mata aure ki tafi midiya, ni a matsayin ki ma na mata aure, ko da a yau baka da aure, akwai abin da fa dole ka kare mutuncin ka ma wani abu ne. Ke ce midiya, kina mata aure, kin tura wancan hoton ki, kin tura wancan, in ma baki tura ba tsautsayi bai, in kina da wayo wataƙila kin tura wani hoton wata a zuwan ke ce. To duk irin wannan gaskiya babbar matsala ce a cikin zamantakewa a ce tunda kaga shi miji ba wani ba gani yake ba, wani ma bai san matar tashi ma tana yin chatting ɗin ba.
Eh.
To babbar matsala shine ranar da tsautsayi ya afka, shi fa tsautsayi irin wannan bai da rana. Ranar da tsautsayi ya afka wallahi sai ya gane. Kamar yadda na faɗawa wancan last week, na ce akwai matan da ma yanzu hatta kai kuma waɗanda idan ka bibiye su ko dukkan su fa ba irin waɗanda suka daɗe da aure ba ne suke irin wannan abubuwan.
Ba su ma daɗe ba.
Tarin su ba su daɗe ba. Wai mace da kuɗinta za ta sa ta je ta sayi waya.
Eh. Eh.
Kullum ana neman yadda za a yi a gyara, mace da kuɗinta za ta sa wai ta je ta sayi waya saboda mijinta yana chatting.
Na'am.
Ita ba ta hawa midiya, mijinta yana hawa midiya, sai ka ga mace ta ce wai sai ta je ta sayi waya. Ita ma so take ta dinga hawa midiyan nan, kowa na hawa midiya. Me midiyan za ta ƙara miki kina matan aure? Ko baki da aure wallahi akwai gejin da sai ka kai kwana nawa baka yi chatting ɗin ba. Ba kama da lokacin, in ma kana da shi duk ɓata lokaci ne, ƙara ka ɗau carbinka ka ja kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil kana istighfari yafi sauƙi. To mata dai gaskiya ga irin matan da suke chatting da maza, ni dai a shawarar da zan bayar, duk ma mai yi wallahi ta kiyaye ta daina, dan ba mutunci ba ne, ta kuma kiyaye hukuncin Ubangiji.
Eh.
Duk ran da Allah ya tashi hukunta ta, da mijinta ya sani da bai sani ba, wallahi za ta ga hukuncin Ubangiji. Ai ko zaman tarayya za ku yi ta yi kina ta zaman aure da miji baki ga hukunci tun a duniya ba, za ki gani ne a gaba ko? Kuma kowa yana son kyakkyawan ƙarshe. Gaskiya mata mu kiyaye a dai wannan fanni da za a ce mace tana da aure tana hawa midiya. Ni kina da aure ma fa hawa midiya ko in ya wuce abu uku wanda shi ma sai mijinki ya barki, to wallahi ni a ganina bai da amfani.
Na'am. Kamar me da me?
Eh, ya kasance shi ma bai wuce WhatsApp ba. Facebook, Twitter duk ba na mai mata aure ba ne. Yauwa yanzu na ga wani abu ma, wai matan aure sai ka gansu irin ko group na Arabic da sauransu. Duk dai abin da ya danganci ko da karatu ne, sai ka ga wai suna ba da number a Facebook.
Eh.
Wai a saka su a cikin group. Kina mata aure kin zo kin cakuɗa da ke da maza da samari da kare da doki, kowa ma dai akwai a ciki. Kawai duk kun zo kun cakuɗa, kina mata aure ga ki a cikin group ɗin yara. In ma yara ne, in ma dai manya ne dai duka maza ne. Kuma sannan ba muharramanki ba ne. Da yawa za ka ga suna ba da lambobinsu a cikin Facebook.
Sai kamar fakewa ake yi da fakewa ake kamar da koyar da karatu kenan ko kuma?
Gaskiya wannan eh. Eh, wai irin za ka ga musamman dama da shi Arabic ai ba kowa yake shiga cikinsa ba, ba kowa za ka samu da ilimi na Arabic ba.
Eh.
To irin haka za ka ga wasu matan sun cakuɗa a Facebook.
Na'am.
Dan ni har ga Allah ran nan ban sani ba sai da na kula. Wata ta bi ni private ne ta yi min tambaya, na ce ke yanzu kina da aure, amma duk da dai na san group ne na karatu, amma kina da aure kika je kika kai number ki?
Na'am.
Na ce by mistake fa wani zai ɗau number ki ne kawai ya bi ki private. Kuma in ya bi ki ya yi miki magana yau da gobe, ba ki tunanin wata rana mijinki zai ɗaga wayanki ya ga sabuwar number? Ba zai taɓa, shi namiji ba ruwan shi. Duk inda ya ga by mistake irin wannan ba zai taɓa kawowar ba mu'amala kuke ba. Dole yana gani shi abin da ya gani shi zai wannan akai ba wanda bai gani ba, yauwa.
Zai yi hukunci a kai.
To shine mata irin haka dole su dinga kiyayewa gaskiya da matsalar yin chatting ko ina chatting. Kamar yadda na faɗa, ni inda bai wuce abu uku ba ban ga amfanin yin chatting ga mace ba. Kamar Facebook, WhatsApp. Idan mace har za ta yi WhatsApp ɗin ma ya kasance kaga in ba 'yan gidansu ba, zumunci a gaisa dai da na jiki wanda ya zame mata dole.
Sai kuma me? Sai business. In har mijinta ya bata daman ta yi business, dama kaga wannan za ta iya business ɗinta online. Idan ta saka a WhatsApp da sauransu, duk wani tallata shi da take so za ta iya yi a nan. Ba sai ta tafi kowane media tana zuwa tana kula-kula da sauransu, tana wani chatting, tana wannan ɗin kanta ba. To ni gaskiya in dai ya wuce business sai kuma karatu. To abu ukun nan kaga business, karatu, zumunci da ƴan uwanta da ya zame mata dole, ni in dai ba abu ukun nan ba bai da amfani. Saboda shi kansa WhatsApp ɗin wani lokacin yana da muhimmanci a wurin matar aure, ka gane, musamman matar da mijinta baya zama a gari. Zai kasance wani lokacin wani ma ƙasar zai bari. To kaga idan mutum ya bar ƙasa akwai gejin da wani lokacin wayoyi baya yiwuwa. Musamman mutum ya tsallaka ya bar ƙasa, wani lokacin wayoyin ba yiwuwa isan da irin haka zaka ga
Saboda ƙila tsadar kuɗin kiran wayar da sauransu.
Da kuma nisan da namiji yayi, wani lokacin ya shiga kasuwa, kuma ga time ɗinmu ba iri ɗaya ba. Zaka ga wani ba zai iya ba, sai dai ya samu lokaci su yi chatting da matarsa, sanadin haka sai ya bata ta buɗe WhatsApp. To a irin haka ne aka samu dama wasu marasa tsoron Allah sai kaga suna faɗawa su shiga waccan media, su shiga kece wannan. Yanzu ka duba kaga irin su TikTok ma, meye mata aure a TikTok? Duk irin wannan wallahi matsaltsalu ne mai yawa, sai mun kiyaye gaskiya mata. Ni da in dai ya wuce abu uku nan bai da amfani a gurin mata aure.
To muna godiya sosai Malama Khadija Bilyamin. A wannan lokaci zaki sallama ga masu kallon mu, mako mai zuwa kuma in Allah yadda za mu ɗora a cikin wannan shiri.
To jama'a, assalamu alaikum.
To wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, shirin wato zamantakewar ma'aurata kenan kuka kalla wanda muka tattauna da Malama Khadija Bilyaminu. Mun tattauna ko in ce mun ɗora akan batu na dalilan da suke kawo mutuwar aure, wanda muka ƙara nutsawa akan batu na illar da waya take haifarwa da kuma sauran matsaloli da ka iya fuskanta ko akan iya samu a dalilin ita wannan waya. Za mu ɗora a shiri na gaba ko mako na gaba idan Allah ya kai mu. A madadin ta da kuma wadda ta sada mu da ku, Mas'uda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.